Harkar tsaron arewacin Najeriya dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sabida ko jiya wasu 'yan bindiga sun shiga wata university mai suna Dutsin Ma a Katsina, inda suka kwashi ɗalibai mata suka je da su. Bayan sun je wata university a Sokoto mai suna Usman Dan Fodio University, inda suka kwashi kayan abinci da abubuwa, inda ma'aikatan tsaro suka fatattake su, ba su samu damar ɗiba ɗaliban na wannan jami'ar ba. To har dai yanzu 'yan arewacin Najeriya suna nan suna ci gaba da zanga-zanga, ganin cewa har yanzu babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka dangane da wannan sace-sacen da ake yi, abin ma sai daɗa ta'azzara yake yi. To har dai zuwa yanzu su 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da sace-sacen mutane da kashe-kashen mutane. A shekaran jiya ne ma suka kashe wani kansila a nan kuma a garin Katsina. To lamarin dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada dai ku manta, kuna sauraron waɗannan labarai daga Awa 24 Kannywood TV. Idan yau zuwan ka ne na farko, to ka daure kai mana share, kai mana subscribing. A ɗayan gefen kuma, Allah ya yi wa wata dattijuwa a masana'antar Kannywood mai suna Binta Ola rasuwa. Ita dai Binta Ola ta rasu ne a daren Talata, inda aka yi jana'izar ta a yau Laraba. An tabbatar mana kuma cewa har ta kammala shirye-shiryen Maulidi, sai gashi ta kamu da gajerar rashin lafiya, inda Allah ya karɓi ranta da daddare. To Allah Ubangiji ka ji kanta ya rahamashe ta. 'Yan sanda sun kama shahararren mawaƙin na wanda aka fi sani da Naira Marley akan zarginsa da ake yi da sa hannunsa wajen kashe shi ma wannan mawaƙi mai suna Mohbad. Shi dai Naira Marley, tun lokacin da aka sanar da cewa Mohbad ya mutu, cece kuce ke tashi akan cewa da sa hannun shi Naira Marley wajen kashe Mohbad. Bayan jami'an tsaro sun baza masa wajen neman sa ma, sai da bani suka fahimci cewa shi Naira Marley bai ƙasar Najeriya, bayan ya yi wani postin kwanaki inda ya bayyana cewa babu sa hannunsa wajen kashe shi Mohbad. Duk da haka, bayan ya diro a ƙasar Najeriya ne jami'an tsaro suka yi nasarar cafke shi. Yanzu haka yana hannun jami'an tsaro wajen bincike, su binciko cewa ko da sa hannunsa ko babu sa hannunsa. To Allah ya sa mu dace. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood. Idan yau ne zuwan ka na farko, to kai mana subscribing, kai mana share. Ba mu watsa labaran ƙarya, ba mu watsa na gaibu. Muna roƙon Allah Ubangiji ka ba ƙasar mu Najeriya kwanciyar hankali, ya tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar Najeriya, ba mu tattalin arziki mai ɗorewa. Muna ƙarawa da roƙon gwamnati ta diba matsalar tsaron da ke addaba arewacin Najeriya ta samu na hannu. Allah Ubangiji ka samu dace.